Alhamdulillah jama'a, rundunar sojan Jamhuriyar Musulunci wato IRGC, wato Muhebi, ya fito ya tura duniya sako da kuma gargaɗin cewa idan muka koma yaƙi, idan wannan karan idan muka koma yaƙi fito, za mu ba duniya mamaki, inda ya ce dukkan makaman da muka yi amfani da su a yaƙe-yaƙe na baya, to fa yanzu ba da su za mu dawo ba, za mu canja missile ne. Duk da ya ce missile ɗinmu mun canja shi, kuma a kullum ƙara sa masa wata sabuwar fasaha muke yi da kuma ƙara gudu da kuma ƙarfi, wanda yake cewa a duk duniya ba inda ba za mu kai hare-hare ba, kuma hare-haren mu zai cimma gaci, sannan kuma za mu yi ɓanna. Wato Muhebi ya ƙara tura makiya sako, inda ya tabbatar da cewa ana nan ana shirye-shirye komawa yaƙi na huɗu, inda ya tabbatar da cewa idan aka sake aka koma yaƙi na huɗu fa, to sai an yi dana sanin tunkarar Jamhuriyar Musulunci ko kuma kai mata wani hari ƙwaya ɗaya, inda Muhammad Muhebi ya fito ya tabbatar da cewa missile ɗin mu fa a cikin kaso 10, ya ce a cikin kaso 100 ko kaso 1 ba mu ɓata ba, sannan wanda muka ɓata ɗin ma mun riga mun cike shi, sannan kuma mun canja masa tsari, inda ya ce a cikin makaman mu a yanzu ba inda ba za mu kai hari a duniyar nan ba. In ma akwai wasu ƙasashe da suke ƙoƙarin shiga, ya ce to fa hanya a buɗe suke, hanya a buɗe take, amma a tabbatar da cewa fa idan fa suka fara ba su san su tsaya ba, kuma sannan ba su san a tsaya ba su san su tsaya ba, kuma ba su san a ba su haƙuri ba. Idan suka riski makiyansu fa, sun ce za su ladabtar da su, sannan kuma za su gigitar da su, sannan kuma sai sun yi da nasarin tunkaran su, sannan kuma su suka fara, amma fa su ne suke da ikon tsayawa da yaƙin. Inda yake ƙara tura duniya sako da cewa a yanzu missile ɗinmu da jirage marasa matukanmu da babamanmu da duk wani makami da muka ƙirƙira fa, a yanzu kowane makami da za mu ƙirƙira a kullum muna ƙara masa ƙarfin da yafi wanda muka yi amfani da shi da baya, wanda ya fi ƙarfin wanda muka fi amfani da shi a baya. Inda ya ce wannan magana da nake yi ba wai gargaɗi nake ba, wai ina yi ne don in tsorata ku ba, ko kuma ina yi ne don ku yi fargaba ba. Ya ce a'a, ba na yi ne, muna so dai mu gaya muku cewa idan muka tashi din ba mu iya ba, sannan kuma idan muka ce za mu yi din fa kuma sannan za mu yi, sannan idan muka ce mun canja din kuma mun riga mun canja ne, idan kuma muka ce za mu yi amfani da shi duk inda muke so a duniya, to sai an yi dana sani. Inda ya ce makamanmu da muka tara fa a kullun addu'a suke da kuma a kullun addu'a suke da raɗaɗin an ajiye su a jibge ba a yi amfani da su ba. Inda ya tabbatar da cewa a yanzu idan aka koma yaƙi karo na huɗu fa, to fa duniya za ta girgiza, sannan kuma kowace ƙasa da aka yi amfani da ita aka tunkare su, to fa su tabbatar da cewa za su ɗanɗani kuɗar da ba mai fitar da su, sannan kuma ba mai tsayar da su, sannan kuma sai sun kawo ƙarshen makiya ga baki ɗaya. Inda ya ce idan kunne fa ya ji, to fa jiki ya tsira. Idan kuma aka yi allambar, wato idan aka yi watsi da maganganunsu, to fa su fa suna nan, missile ne yana nan jibge, jirage marasa matuƙa ne suna nan jibge, duk wani sabon makamin mu yana nan jibge, sannan kuma mu muna yin ƙera makami ne domin mu kare kanmu da kuma barazanar makiya. Yace ba mu tsokana ba, sannan kuma ba mu sata ba, sannan kuma ba mu je mun tara hanya ba, sannan kuma ba mu yi fashi ba. Yace dukkan abin mu muna yin shi ne a bisa ka'ida wajen mu, ya ce wajen kare ƙasar mu da kuma 'yan ƙasar mu da kuma kare dukiyar ƙasar mu, da kuma ba za mu taɓa yadda wasu su zo su tankwarar da mu ko kuma su tankwarar da mu ko kuma su ce za su juya mu bayan babu wani abin da muke karuwa da su illa iyaka mu muke dogaro da kanmu. Saboda haka Allah muka dogara, sannan duk wanda ya taba mu fa, to fa sai inda ƙarfin mai kare. A wannan kaban zan ce a ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ɗaka wannan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su. To alhamdulillah jama'a, shugaban ƙasar Siriya ya fito ya ƙaryasa ƙasar mamaya akan wasu maganganu da Benjamin Netanyahu yayi a ɗazu-ɗazun nan. Shugaban ƙasar Siriyan ya fito ya tabbatar da hakan ne kuma da faɗa duniya cewa babu wata yarjejeniya guda ɗaya ko kuma wani sa hannu da suka yi ɓangaren bayanan sirri ko kuma bayanan sirri ko kuma ƙarfafa tsaro tsakanin shi da ƙasar mamayan, babu ita. Shugaban ƙasar Siriya ya fito ya tabbatar da wannan abin ne a daidai lokacin da Benjamin Netanyahu ya fito ya tabbatar da cewa a watannin baya da suka wuce ko kuma a shekara da ta wuce ɗaya ba, a Benjamin a shugaban ƙasar Siriyan da na ƙasar mamaya sun riga sun zauna sun yi wani bayani, wato sun zauna sun ajiye wani sirri na yarjejeniyar tsaro tsakanin shi da ƙasar wato tsakanin shi da ƙasar Siriya, inda ya tabbatar da cewa saboda haka yana ji yana kallo yanzu ba zai taɓa bari wato wata ƙasa ta zo ta mamaye ko kuma ta shiga ta ce za ta raba shi da ƙasar Siriya ba. Shugaban ƙasar mamaya kenan Benjamin Netanyahu ya tabbatar da cewa idan har ƙasar Siriya ta yi garazan cewa za ta juya masa baya akan wannan al'amarin na Siriyan, to yana shaidawa ƙasar Siriyan da cewa zai kai mata hare-hare, sannan kuma in ba a yi wasa ba shugaban ƙasar ma zai yi ta rayuwarsa. A daidai lokacin da ƙasar mamayan take Ci gaba da kai hare-hare da kuma bambama wasu bare-bare na sojojin Siriyan da kuma na ƙasar mamaya gabaki ɗaya kusan tsawon kwana 3, inda gabaki ɗayan su babu wani murtani ko kuma wani kare kai ko kuma wani ko kuma tsaida, ba su ma iya tsaida ƙasar mamayan ba, inda suka tabbatar da cewa dole ne ƙasa, inda Benjamin Netanyahu ya tabbatar da cewa dole ne Erdogan ya fice ya bar Siriya, saboda haka Siriya ba tasu bace, Siriya tasu ce. Idan kuma ya ce zai musu zakuwa ko kuma ya nuna musu ya fi su iyawa, to fa za su iya bin shi har cikin, bayan sun fatattake shi, za su iya bin shi har cikin gida su raba shi da mulkin sa. Inda Benjamin Netanyahu fito ya masa gargaɗi sosai, kuma ya jawo shugaban ƙasar Turkiya, a shugaban ƙasar Siriya gargaɗi da cewa ya kula, ya kiyaye, ya tabbatar da cewa idan ya shiga masifa fa a duk duniya babu wanda ya kare shi in ba ƙasar mamaya ba. Idan kuma ya ce zai juya mata baya fa, to zai hallaka kansa ne, ya hallaka ƙasarsa, sannan kuma ya hallaka 'yan ƙasarsa. Shugaban ƙasar Turkiya babu wani abin da zai masa kuma ba abin da zai kare shi a daidai lokacin da yake ci gaba da kai musu hare-hare da kuma cewa Siriyan tasa ce, kuma dole ne ƙasar Turkiya ta fice ta bar koma ina ne, baya ma buƙatar ganinta. Amma dai har yanzu ba mu san meye dalilin da yasa ƙasar Turkiya ta yi shiru tana kallon ƙasar mamaya tana bambama bare ɗinta ba, kuma mu san me yasa shugaban ƙasar Erdogan ɗin ma ya shiru ba, inda yana kallo ana bambama bare bare ɗinsa, ita ma Siriyan tana kallo ana bambama bare bare ɗinta. Sai dai kawai bayanai na cece kuce. A yanzu ita kuma ƙasar mamaya kawai aiki take yi da cikawa, su kuma kawai faɗa suke yi babu cikawan da kuma neman yadda za a yi a zauna a sasanta. Ala kulli halin dai zamu ce dama shi munafurci haka yake. Mun fi shekara 1.5 zuwa 2 muna gaya muku cewa wa'annan mutanen ba wai sun zo ba ne don kare Siriya ko kuma don kare addinin Musulunci ko kuma don kare wata aƙida ta addinin Musulunci. Wato Yahudawan su suka ɗaura su, sannan kuma su suke leading ɗinsu, sannan kuma duk lokacin da suka yi yunkurin bijirewa kalamansu ko kuma bayanansu, to ba za su kawar da su ne har a lokacin da suka dama. Ita kanta ƙasar Siriya, a ƙasar Turkiya ba idan ta ce za ta yi garaje, to za a iya shirya mata wani makircin da ba za ta iya karewa ba. Shi yasa ga baki ɗayan suka ja baki suka yi shiru. Yau da wata ƙasa ce ta kawo musu hari, amma kuma sun iya zuwa su kashe 'yan uwansu da danginsu da sunan jihadi, amma kuma ga ƙasar da take kai musu hare suna kallo ba abin da suka iya, wanda a yanzu ba a san ma iya adadin sojojin da ita ka da bada ɗin da ita kanta ƙasar mamaya ta tara a ƙasar Siriya ba. Allah mai iko. To ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, yayi ta nuna mana munafukan musulmai, yana gwara kansu a gama da su gaba. Wato jama'a, ku dan zo mu dan tattauna akan abin da yake faruwa a Siriya. Duk da dai kun ja baki kun yi shiru, malamai ba su fito sun, malaman ku ba su fito, masu ɗorewa wannan gwamnatin gindi ba su fito sun faɗi gaskiya ba akan maganganun da kuma bidiyoyi da muka dinga kawa a lokacin da aka yi juyin mulki kenan. Na farko za mu yi magana akan tsohon shugaban ƙasar Siriya, wato Bashar al-Assad, sannan kuma mu kawo sabon, wato Jolani, sannan kuma mu kawo shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, sannan mu kawo na ƙasar mamaya Benjamin Netanyahu. A daidai lokacin da aka haɗa kai da shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, kuma aka haɗa kai da ita kanta wa'annan 'yan tawayen, aka haɗa kai da ƙasar mamaya da ƙasar American, da kuma da ƙasar mamaya da ƙasar American, aka yi ƙoƙari aka zalunci, aka yaudari, aka yi zamba cikin aminci wajen tsohon shugaban ƙasar Siriya, wato Bashar al-Assad, wanda hakan ta kai ta kawo shi da kanshi ya ɗauki kayansa ya yi gudun hijira ya koma Rasha kenan. A lokacin da ya koma Rasha, a wannan lokacin malamai ne suka fito suna celebration, suna murna, suna cewa gwamnatin Ahlus Sunna ta karɓi Siriya. Lokacin da ta karɓi Siriya kuma, nan take da karɓan Siriyan fa, a wannan lokacin ƙasar mamaya, ni na kawo muku bidiyon ya fi bidiyo 10, haka suka ɗauki jirgi suka je suka dinga bambama duk wata kadara, duk wani makamai, duk wani jiragen sama wanda tsohon shugaban ƙasa ɗan gudun hijira, wato Bashar al-Assad, ya gudu ya bari, sai da ƙasar mamaya ta bi ta na ƙarƙasa shi baki ɗaya. Sannan su kuma waɗanda aka ba mulki, wato yaran Jolani, bayan sun karɓi mulki sannan kuma suka shiga ƙasar Siriya, haka suka dinga kamo 'yan Shi'a da kuma sufaye, 'yan ɗariƙa kenan. In dai ba a ƙadamin su kake ba, in dai ba ka bin su, na rantsi da girman Allah, haka suka dinga kamo 'yan Shi'a suna kashewa tun suna kashewa. A nan ni na kawo muku bidiyon wani ma wanda aka yayyanka shi, aka dafa shi, aka cinye kansa. Na kawo muku bidiyon. Sannan kuma na kawo muku bidiyon yadda suke za su bi su fito da mutane a cikin gida. Idan sun fito a cikin gida, mutum sama da 100, 200, haka za a shimfiɗa su akan titi, a sa wannan shegiyar motar Merkava, mota mai kaca, ta bi ta dinga take mutane akan titi, ta ƙara dawowa, ta ƙara dawowa, sai ta haɗa namun su da kwalta ga baki ɗaya. Na kawo muku bidiyon. Na kawo muku bidiyon yadda aka tara mutane ana dukansu, ana sa suna yin haushin kare. Bayan an sa su sun yi haushin karen, sannan kuma aka harbe su gabaki ɗaya. Wa'annan fa gabaki ɗaya 'yan Shi'a ne da kuma sufaye, wanda wannan gwamnatin ta yanzu ta bi ta dinga karkashewa, saura suka yi gudun hijira. Sai da ta kai ta kawo, na kawo muku bidiyon yara ƙanana Wanda saboda me? Saboda sun ce suna son Aisha a asta, saboda sun ce suna son Fatima, suna son iyalan gidan Annabi, aka harbe su ga baki ɗaya. Kai, a wannan lokacin gidanka idan yaran Jolani suka shiga, sai ga tutar Ya Hussein, wato wadda ta danganci yan Shi'a, to kai ranar duk gidanka sai an kashe ku, sai an kashe fa. A daidai wannan lokacin fa Erdogan yana kallo, daidai wannan lokacin ƙasashen Larabawan suna kallo. Wanda suke kishan nan fa 'yan Siriya ne, a nan aka haife su. Sai da aka kai a lokacin nan, sai da ma duniya ta fito ta ce a dakatar da kashe-kashen da ake yi, da kashe-kashen da ake yi. Amma mi Erdogan yana kallo, suna makota, ba abin da suke yi a wannan lokacin sai mamaya. Duk gunda suka tabbatar da cewa akwai mai, duk gunda suka tabbatar da cewa akwai zinari, duk gunda suka san cewa akwai kadararsu, nan suka dinga bi suna yin sansani a gurin, suna yin sansani a gurin. Ƙasar mamaya ta yi, Erdogan ya yi, a Erdogan ya yi, ƙasar America ta yi. Haka suka yi lokacin da suka jefa yaran, suka yi tara gargazar su. Sai bayan an yi wannan, an gama, an kashe na kashewa, an yi komai, sannan kuma sai ga malamai ne sun fito suna cewa alhamdulillah, sunna ta karɓi Siriya. A daidai lokacin fa da sunna ta karɓi Siriya, a daidai lokacin fa mutane ne, jama'a ne ake kashewa. To yanzu gashi nan, saboda muradai, wataƙila ma akan wani yanki ne, wataƙila ma akan wani yanki, da kuma munafurci da shi shugaban ƙasar a Siriya, ya shugaban ƙasar Turkiya ya shiga shugaban ƙasar Siriya, ake so a yi a mai da ƙasar mamaya baya. Ita kuma ƙasar mamaya ta ce wallahi ba ku isa ba, mu muka ba da ƙarfi, muka ba da mulki, aka kwaci mulkin nan, yanzu kuma a so a ce za a maida mu baya. To yanzu gashi nan ta barke tsakanin su, sai da gargazar sojojin Turkiyan ake yi, kuma aka zo ana da gargazar ba da ɗin ƙasar Siriyan a Siriyan ake yi, amma sun ja baki sun yi shiru. Yanzu an kashe sojojin Turkiya sama da 100, amma Erdogan ya ja baki ya yi shiru. Ƙasar mamaya ta ce da ta yi losing da kuma sannan shi ita kanta Siriyan fa ba akan komi abin a wannan rikicin ya taso fa. Saboda me? Saboda kawai ƙasar mamaya ta buƙaci ya je ya taimaka ya yaƙi 'yan Labanan, ita kuma ƙasar Iran ta tura saƙo. Ga zafin wannan, ga zafin yanzu baya ɗaukan shawaran ƙasar mamaya, ya fi mai da hankalin shi kan Turkiya. Ga zafin wannan, ga kuma Turkiyan ƙoƙari take ita ma a mai da ƙasar mamayan baya, shi ma ya wawaya. Wato dai duk muradansu kowa kowa akwai akan abin da yake yaƙi akai. Amma yau gashi nan ta ɓarke, ƙasar mamaya ta daki Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, ta ƙara da kan Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, ta ƙara da kan Siriyan, ta daki Erdogan ɗin. Duk an ja baki an yi shiru, duka sun ja baki sun shiru, ba wanda ya isa ya fito ya ce dan me. Kuma wallahi har gidan shugaban kai, akwai lokacin da musun baki musu ne suka sa shugaban ƙasar Siriya ya yi musu abu yaki, ƙasar mamaya ta fara kai hare-hare har gidan shugaban ƙasa da kai hari. Amma yanzu gashi nan sun yi shiru, sun yi shiru. Ƙasa ƙwaya ɗaya ta daki Turkiya, Turkiyar da ake cewa duk duniyar musulmai ba ƙasa mai ƙarfinta, wadda ake cewa jigo ce a idan musulmai, amma gashi yanzu ana dukanta. Saboda me? Saboda zunzurutun an san munafurcin da aka ɗauka, ya ja baki ya shiru. Da ina da gobe saurin zuwa, Allah ya sa mu da.
Na yi imani cewar idan muka haɗu wuri guda a matsayinmu na ƙasa, za mu iya ceto Najeriya daga halin da take ciki, za mu iya ceto ƙasarmu. Na gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya albarkaci tarayyar Najeriya da zaman lafiya.
To amin ya rabbi, baban mu Atiku. Wannan shine abin da muke fata kuma muke addu'a a koda yaushe. Yau a ce a wayi gari Baba Atiku ne da kansa yake cewa idan muka haɗa kai. Shi da kansa yake cewa idan muka haɗa kai, bai ce ka tafi ba, ko ni kaɗai zan kawo, ko ni kaɗai zan kawo. Duk da dai ba wannan ne karo na farko wajen ƙoƙarin haɗin kai ba. Wannan yana ga shine karo na biyu. To da Allah muna kira ga manya-manyan 'yan jam'iyyunmu, musamman Baba Atiku, a dage da ƙoƙarin haɗa kai da ƙoƙarin mutum ya kai ko bai kai ba, in dai a wannan tafiyar ce, a yi ƙoƙari a jawo shi. Nuna cewa mutum bai kai ba ko kuma bai ya kai ko kuma bai isa yi ba shine yake jawa ga baki ɗaya a zo a ɓata tafiya ga baki ɗaya. Duk inda aka san cewa mutum yana da daraja kuma yana da kima, to a yi ƙoƙari a jawo shi. Wannan ita ce dama ta ƙarshe wacce za ku ceto mana arewacin Najeriya da kuma Najeriya ga baki ɗaya. Idan kuka sake kuka bari wannan damar ta kubce mana, ta kubce muku a wannan karan, to fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu san inda talakan Najeriya zai sa kansa ba, ba mu san kuma me gobe za ta kasance ba. Muna kira ga manya-manyan mu irin su Baba Atiku da kuma Abba Almustapha da kuma Kwankwaso, su Peter Obi, a taimaka a zauna a nutsu, a ajiye duk wata ajanda da kuma wata yarjejeniya da kuma wani wane bai kai ba ko kuma ya kai ko kuma bai isa ba. A zo a zauna a meeting, kowa ya ɗauki matakin da zai ɗauka, a tsaya a tsarraba, a tsara abu. Ku tsara tsakaninku, bayan kun tsara ku kasafta, sannan ku fito mana da mutum ƙwaya ɗaya ƙwararre wanda kuka ce shine zai za a zaɓa. Mu ko mun ɗau alƙawarin cewa ko da kuɗi ko ba kuɗi za mu tallata shi. Domin wannan shine aikin jihadin da za mu yi, wanda za mu ceto yankinmu kuma mu ceto Najeriya mu daga cikin wannan muguwar azzalumar gwamnatin. Ina kira ga wa'annan manya-manyan 'yan jam'iyyun wanda suka gane cewa idan suka haɗa kansu Idan suka haɗa kansu, to za su iya ceto mana arewa. Akwai jam'iyyu da dama wanda suna cikin, akwai jam'iyyu da dama wacce ake zama da su kuma ake sasantawa da su. Ya kamata a ce idan aka tashi sasanci, ko kuma a jam'iyyar da ake ganin cewa tana da mabiya ko kuma ba ta da mabiya, idan wannan jam'iyyar tana da mutum ƙwaya ɗaya, kuma wannan mutumin babban mutum ne, kuma wannan mutumin shine jigon tafiyar, to idan aka tashi nema, bayan an kafin a gayyaci jam'iyyar, wato makarrabar jam'iyyar, a fara gayyatar mutumin. Idan aka gayyaci mutumin, sannan kuma sai a gayyato jama'ar, saboda haɗin kan mutum. Akwai wani lokaci jam'iyya ba da kuke gani, akwai jam'iyya, akwai wani jigo a cikin jam'iyya wanda yawanci jama'a suna kallon sa ne, kuma shine jigon tafiyar. Daga zarar an canja shi, babu wannan tafiyar. Kai dai bari fito muku a mutum gabaki ɗaya. Muna kira ga manyan mu masu ƙoƙarin haɗin kai, musamman Baba Atiku da su kuma su Kwankwaso, akan su taimaka idan za a zauna, idan za a tafi, a daina gayyato jam'iyyar Almustapha wanda ba shine ainihin jigon jam'iyyar da ba su ne jigon tafiyar ba. A gayyato Almustafan da kansa, sannan kuma a gayyato mukarraban Almustafan da kansa. Mu babban burin mu, ba ma so a wannan karan, a wannan tenuwar, a wannan karin da muke ciki, ba ma so duk wani ɗan adawa a bashe koma ɓangare. Ba a so a ce wane ya kai ko kuma bai kai ba. Ko mun kankantar dan adawa, a san yadda za a yi a zauna da shi. Najeriya je ba karama ba ce. Kowanne idan jam'iyya ta kai 1000, in dai har za a haɗa kanta, to kowace sai an fitar mata kasanta lokacin da aka samu mulki. So da Allah, kar a duba girma, kar a duba girma, kar a duba daraja, kar a duba na'isa, kuma kar a duba na'iya. Dan Allah a duba arewan. Ku kalli talakawan arewan, ku kalli halin da arewan take ciki. Idan mutum ya san dan Allah yake yi, kuma ya tabbatar da cewa shi kadai ba zai iya cimma burinsa ba, yau idan aka ce ga wata haɗaka nan, ya yi ƙoƙari ko kuma a yi ƙoƙari a jawo shi, a sa shi a ciki, shi ma a yi tafiya da shi wajen jawo haɗin kan Najeriya ga baki ɗaya. Wannan lokacin idan kuka haɗa kansu, shi zai nuna mana cewa Najeriya da arewacin Najeriya ta haɗa kanta. Idan kuma kuka ce za ku rarraba kanku fa, na rantse da Allah, tamkar kun ce wannan jam'iyyar ta zo ta shige ne. Saboda haka muna muku addu'a, kuma muna tura saƙonmu a zauna a sasanta, a ba kowa position ɗinsi, sannan ku tsere da mutum ɗaya, duk wanda kuka ce mana wannan shine. Amma a jam'iyya, wato a haɗakar da za a yi gabaki ɗaya, to za mu fito sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙwatar mana wannan siyasa da wannan mulkin ɗin a wajen azzalumar gwamnati, wato ta.